To masu bibiyan mu akan ci gaba da labarin nan kashi na biyu na wannan yarinya mai suna Aisha, wanda ta samu jarabta aure, wanda ta auri wani bawan Allah ya kai ta ƙasar kudu, daga nan kuma kawai ya fara gallaza mata, ƙila saboda ya samu abin da yake so daga gare ta. To ta ɗauko labari tiryan tiryan abin ban tausayi wannan yarinya, sai muka sa kashi na farko. To yanzu za mu saka muku kashi na biyu, ko in ce ƙarashin rahoton akan abin da ya faru da wannan yarinya.
Sai ya zo sai ya riƙe hannuna, sai na fizge. Bayan ya riƙe hannuna na fizge, yake cewa ba zan tafi ba, nake ce mai sai na tafi. Ya ce ba zan tafi ba sai na tafi. To sai raina ya ɓaci, sai mutane na suka tashi, sai muka fara kokowa da shi. To har suka zo mutanen suka lafa, bayan mutanen sun lafa an samu sanyi da sauransu har zuwa bayan mangariba. To sai nake ganin to tunda ya riga ya tafi masallaci, ni kuma ba ni da ba aure tsakanin ni da shi, na riga na yi sallah, ai to zaman me zan yi? Kawai sai na shirya sai na ficewa ta. Sai na ce zaman me zan yi? Na fito babu waya a hannuna, babu kuɗi a hannuna, daga ni sai ₦500 ɗin da matan nan ta bani. Na fito na taho, haka na dinga tafiya na, gashi ban san hanya ba. Tunda ban taɓa zuwa ba sai lokacin da aka kai ni garin. Na fito na dinga tafiya, na dinga tafiya, na dinga tafiya, sai da na wuni a hanya, na kwana a hanya, sa'annan na kuma wuni a hanya. Guraren sallan asubahi na washe garin da na kwana a hanya, na haɗu da wani na mashin. Sai yake min yare, yake cewa ina zuwa da sauransu. Sai na banza da shi haka na tafi. Na ci gaba da tafiya. Sai yake cewa madam please zo ki hau mu tafi. Sai nake ganin to tunda ina neman taimako zan iya hau bayan mashin ɗin shi har ya rage min hanya. Tunda da asuba ne da duhu a lokacin. Sai na hau bayan mashin ɗin shi muka yi tafiya mai tsawo tsakanin ni da shi. To bayan mun zo wajen wasu jami'an tsaro a kan hanya sai suka tare mu akan ina za mu da asuba da sauransu. To akwai Bahaushe a cikinsu musulmi, sai yake cewa daga ganin ki dai an san ke musulma ce, amma dan Allah ina za ki? Sai nake ce mai Kaduna zan je. Ya ce nan daga ina kike? Sai nake mai gajeren bayani akan mijina ne ya sake ni, ina so zan tafi gida. Ya ce yanzu in ban da wannan bawan Allah da ya taimake ki ya zaki? Na ce kawai zan ci gaba da tafiya ne har Allah ya haɗa ni da wanda zai taimake ni har na zo gida. Shine ya ce min yanzu babu motan da za ta kawo ni Kaduna, amma in ba zan damu ba in yi haƙuri ya kai ni wani gida har zuwa lokacin da aka samu mota, sai ya kira matan a waya a sa ni a mota na taho. Sai na ce mai to shi kenan. Muka je gidan matan, ita ma Kirista ne matan. Na je gidanta, bayan na je gidanta na yi wanka na gama shiri na da sauransu, sai har na yi alwala na yi sallah. Shine take tambayar shi dama ni musulma ce, sai take ce min eh. To da aka samu mota guraren la'asar, ya ce to, ya kira ta a waya ya ce to in zo in tafi gida. Sai nake ce mai to shikenan. Na mawa Kiristan ɗin godiya, shi ma na mai godiya sosai. Muka hayo mota muka taho. Bayan mun hayo mota mun taho, masu mota da yake za su sauka a Abuja su ba da kaya, sai suka sauke ni a Abuja. Sai suka ce sai in ƙarasa gida. Sai nake ce musu ba ni da kuɗin motan da zan ƙarasa. To irin 'yan shaye-shayen nan ne da sauransu, ɗaya ya fara taso min. Sai na ja baya sai na ƙyale su. Sai na zauna a Abuja har guraren tun daga gurin safe, tun da kwana muka yi a hanya, har guraren sallar la'asar ina zaune a Abuja shiru. Sai na haɗu da wata baiwa Allah, sai ta taimake ni, tana saida abinci. Take cewa tun safe ta ganni a guraren nan har yanzu ban tashi ba. Ina zan je? Sai nake mata bayanin gida nake so na je. Take tambaya na daga ina nake. Na mata gajeren bayani, na aure ne mijin ya sake ni, ina so in je gida kuma ban da kuɗin mota, a nan suka sauke ni. Sai take cewa to in zo mu je gidanta na yi sallah na ci abinci na ɗan huta kafin gobe da safe ta yi. Sai nake ce mata hankali na yayi gida, gida nake so na tafi, bana so na ƙara kwana a wani wuri saboda zai yiwu an kira waya bana can kuma nan ban ƙarasa ba. Sai ta ce na kwantar da hankali na, ba za ta cutar da ni ba, za ta taimake ni ne har na zo gida. Sai nake ce mata to shikenan, na gode. Na kwana a gidanta, to da yake tana aikin abinci sai in tashi tun da asuba in dinga taya ta aikin abinci da sauransu.
Har muka jawo lokaci na kusan kwana 8 a gidanta. Bayan na yi kwana 8 a gidanta, saboda taya ta aikin abincin nan da nake yi, sai ta cire 1,000 ta bani ta ce na ajiye. Har na tara kusan 8,000 ne tunda kwana na 8 a gidanta. Da na tara wannan kuɗin sai ta ce to kin ga kuɗin nan ya ishe ki, ki kuɗin mota ki ƙarasa gida. Tunda yanzu ba kowanne ba ne zai ɗauke ka ya ce zai taimake ka kawai kwatsam rana ɗaya. Sai na ce mata to shikenan, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta sa ni a mota na hayo na taho gida.
To shi daga lokacin ya ƙara neman ki?
Daga lokacin bai kira waya na ba, sai dai ya kira wayan mahaifina kafin a ɗauke wayan shi. Maryam ce kuma take ɗagawa, ƙanwata.
To shi yana neman ki koma ne?
Lokacin da ya zo nan aka yi sulhu da sauransu, ya ce ya maida igiyan aure na. Sai ake ce mai to ya ake ciki? Sai ya bar ni a nan, in ya tafi za a yi waya da sauransu. Sai aka ce mai za a yi waya, kamata ya tsaya a yi magana a gama, in ma tafiya ne sai mu tafi. Sai ke ce musu a'a dai za a yi waya. To tun daga lokacin ya kira ni daga baya sau uku, ƙanwata ma yake kira, mafi yawan lokaci ni ina bacci. Sai ya kira ƙanwata, in ya kira ta suka yi magana, sai dai ta tashe ni ta bani waya. To daga baya da ya daina kira sai nake kiran shi, sai nake ce mai auren shi na kaina. Bana so na shiga abun nan irin fushin Ubangiji, ga auren shi a kaina, zai iya yiwuwa a aike ni ko kuma ƙannena ba sa nan za su fita. Abun nan irin dai ina neman sulhu, ko da bai maida ni ɗakina ba dai mu samu mu rabu da shi lafiya tsakanin ni da shi. Sai yake irin maganganu haka, yana buɗe baki yana maganganu, abin da ya riga ya wuce a baya shi yake ƙoƙarin dawo da shi baya. Har yana cewa da ban ɗau wayan na sa sunan shi da namban shi free ba, ai dai hakan ba zai faru ba. Sai na buɗe baki sai na ce to ba sunanka ba ne kaza da zaka ce da ban sa ba. Sai da irin gatse ɗin nan sai yake kiran sunan mahaifina irin da ƙasƙanci, yana zagin shi da irin talaka ne shi, waye je waye dawo. To tun daga nan sai na ji auren mutumin gabaki ɗaya ya sire min, bana buƙatan komawa cikin gidan shi.
Kullum al'umma abu da muke so wallahi kullum a riƙa jin tsoron Allah. Ba wai dan ka taimaka mutum ko dan kana ganin ba wanda zai iya ƙwatan mutum haƙƙi ka zo ka riƙa gallaza mashi. Wannan abun da me ya kama? Yarinya ƙarama ka zo an baka ita aura, daga ƙarshe ka cutar da ita, yanzu bata ma san halin da take ciki ba. Yanzu ta ce tana ma gudun ta riƙa mu'amala da wasu al'umma kuma tana da aurenka. In za ka sake ta, ka sake ta, in za ka koma da ita, ka koma da ita. Allah ya ƙara tsare mu da tsarewar shi.